Yana tambaya mutum yana iya amfani da waɗansu kalmomi kamar yadda wai in mutum ya zo addu'a ya ce Allahumma ya mujibal muttari idza da'ahu ko ya rab, duk wannan ya halatta. Ai wannan duka kaman faɗan siffar Allah ne, ka roƙi Allah ne da siffarsa. Tambaya ta ita ce, idan mutum ya ɗauki kuɗin mutum bai sani ba ya yi amfani da shi, sai bayan wani lokaci ya dawo masa da shi ba tare da ya sanar da shi ba, ko kuma ya sadaka da nufin a ba shi kuɗin ladan, in kai haka dai yayi dama ba dole sai ka gaya masa ba, kai dai ka mayar masa. Allah ce inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha, ka mayar masa, in ka mayar shi kenan. Amma ka je ka ba da sadaka da shi kuma mutumin yana da rai ko kana iya mayar masa, to in kai sadakan kai wa kanka ne ba wa shi ba, sai ka mayar masa da kuɗinsa. Sannan kuma ya cewa mutum ya halatta ya aurar da mahaifiyarsa, wato ya zama waliyinta, ya halatta mana sosai ma, ai kai ne ma babban waliyinta ma. Ai a masabar Hanabila kai ka fi ƙarfi sama da babanta ma, in dai har ka balaga ba, mamanka ka fi ƙarfi. Suka ce jihatuhum bunuwatun ubuwa ukhuwatun umumatun zunni'ima. Na farko shine bunuwa, ɗa, in ɗa yana da, in uwa, in mata tana da ɗanta kuma ya balaga, to shi ya fi ƙarfi sama da babanta. Idan babanta ya ce a aurar da ita wa wane, ɗanta ya ce a'a sai dai wane, to da ɗanta za a yi magana, da na ɗanta za a yi amfani. Sai bunuwa, daga shi kuma sai babanta. Ai bunuwa shine ɗaya ɗanta, sai ubuwa sai babanta, sai uhuwa ɗan uwanta, sai umuma babbanta ɗan uwan babanta kenan, sai zunni'ima shine idan ya zama wanda aka yanta. Wa yake cewa ya nemi canjin 500 sai ya bashi 300, sai ya ce masa ya je ya dawo ya karɓi sauran. Wannan mun yi bayani a suratul Bakara ko akan babin riba, bai halatta ba, ba a yin haka, saboda canji sai dai ya zama mithlan bi mithlin yadan bi yadin, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka bashi 500 ya baka canjin 500 daidai. Idan baya da canjin 500 a cike, sai dai ka bari in ya samu ka zo ka karɓa a cike, ko kuma ka bar 500 ɗinka ka karɓi aron 300 daga baya in ya zo ku haɗa sai ka zo ka bashi ya baka. Kun fahimci wannan? Amma bai halatta ba a baka a samu jinkirin lokaci. Wannan shine riban nasi'a. Mutum ne ya zo masallaci sai ya samu an idar da sallar isha, sai ya bi sallar tarawihi da niyyar liman ya kammala sai ya tashi ya ciko biyu. To da ya bi kuma liman, sai liman ya raka a huɗu ba tare da sallama ba. Ni a gani na wannan kawai ka tashi ka sake isha ɗinka, saboda bata yi kama da hai'ar isha ba. Saboda malaman da suka halatta ka bi mutum sallah wadda sallar ku ba iri ɗaya ba, kamar mai azahar bi mai la'asar ko isha ko makamancin wannan, kamar malaman Hanabila da wasu da Shafi'iyya da wasu Hanabila suka ce ya zama sallar hai'ar ta irin ɗaya iri ɗaya ne. Kaga wannan kuma ba ta kama da sallar isha biyu a bayyane biyu a asirce, wannan kuma duka a bayyane aka yi. Don haka ka sake isha ɗinka. Idan mutum ya yi sata, wani hannu ake yankewa? Hannun dama ne ake yankewa daga nan, saboda kirar Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ce wa sariqu wa sariqatu faqta'u aymanahuma. Haka yake kirar Abdullahi bin Mas'ud kuma ta inganta. Ku yanke hannun daman su, don haka na dama ake yankewa. Ina son ƙarin bayani a ka fahimtar da ni akan mutumin da ba musulmi ba, akan bawa mutumin da ba musulmi ba wani abu wanda an yi dan musulunci kamar nama ragon lahiya, ya halatta mana ka bashi. Allah ya ce fakulu min hawa at'imul qani'a wal mu'tar, ku ci ku ba da wanda ya roƙa na sadaka kenan, sannan ku ba da kyauta. To daga cikin kyauta kana iya ba wanda ba musulmi ba, ya halatta. Ka yi magana akan hukunci inda Allah yake cewa wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Ya hukunci yake da constitution? Ka nemi suratul Nisa. Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika yuriduna an yatahakamu ila at-taghut. A can zaka ji ƙarin bayani. Me hukuncin wanda ya rina menene? Sai kuma wai mutum yana sallah sai ya ji iska zai fita, in har bai bari ya fita ba sallarsa tana nan? Eh, sai dai mutum ya tsananta akan hakan har ya fitar masa da nutsuwa, to za a iya kiyasinsa da mutumin da Yake yin sallah kuma yana jin fitsari ko kuma yana jin bayan gida kuma ya tsaya yana ta matsewa. Annabi sallallahu alaihi ya ce babu sallah ga mutumin da ga abinci a kusa da shi wala wa huwa yudafi'uhu al-akhbathan, da kuma mutumin da yake sallah kuma wato bayan gida kowa yana ta tunkuɗewa yana ta matsewa. Wasu malamai sun ce babu cikakken lada ne, wasu kuma sun ce babu sallah. Ka dakata mana ka gama toshe-toshenka daga baya ka sake sallah. Wai ka yi bayani akan matsayin manzon Allah sassan, mai hukuncin masu bege suna yaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yabon manzon Allah sallallahu alaihi ya halatta, kuma akwai lada in ka yabi manzon Allah sallallahu, musamman ma ka masa salati. Sannan yabon manzon Allah sallallahu ta hannun yan waƙe ya halatta. Sannan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma wajibi ne, aqida ne ma. An gane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Sai manzon Allah ka fi son sa fiye da kowa kafin imanin ka yake cika. To amma soyayya kenan, menene bege kuma? Akwai bambanci tsakanin so da bege. In dai bege shine ka zauna ka yi ta tunani a cikin zuciyarka kamar yadda kake tunanin matarka, shine ma'anan bege. To manzon Allah bai bukatan wannan wurinka. Manzon Allah ya fi ƙarfin haka sallallahu alaihi wasallam. Ka ƙaunace shi irin ƙauna irin wadda zaka iya sadaukar da rayuwarka saboda shi. Ka ƙaunace shi irin ƙaunar da za ta sa duk abin da ya umarce ka zaka aikata. Ka ƙaunace shi irin ƙaunar da kana jin ƙyamar duk abin da aka ce manzon Allah sallallahu baya so. Amma kawai gashi abubuwa duk na manzon Allah sallallahu da na siffofinsa da yanda yake a structure sa a physical baka yi kama da shi ba. Kuma wasu abubuwa ma wanda aka ce manzon Allah yana da su, kai in ka gani kana zagin masu shi. Kuma ka zo ka ce kana begen annabi. Me begen? Ka mai da manzon Allah kamar budurwarka kenan? A manzon Allah sallallahu ba wannan shine abin da yake addini ba. Shi yasa ƙaunar manzon Allah sallama wajibi ne a musulunci. Amma bege, don wasu suna amfani da wannan kalmar, ni a gani na kamar kalimatu haqqin ne urida biha batil. Shine sai mutum ya ce bege, bege shine ka zauna kana ta tunani. Na ce shine bege kan. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zauna ka kana ta tunaninsa, ka yi aiki da abin da ya zo da shi, ka ƙauna a ga alamar ƙaunarsa a ayyukanka, ba wai shine a cikin zuciyarka kana son sa amma ayyukanka kuma sun saba ba. Malam, wai wanka a wajen da ake yin fitsari yana jawo toshewar mafitsarar mutum? Wannan ai zaka je ka tambayi likita ne ba ni ba. Ni ma ban sani ba. Mutum ne aka aike shi sayan wani abu, da ya je wajen mai sayarwa sai ya rage masa wani abu daga cikin abun. Shin ya matsayin wannan kuɗin? Matsayin wannan kuɗin shine ragin yayi, amma ya ka dawo wa wanda ya aike ka da shi. Sai ka zo ka ce masa gashi na je ka ce in sayo a kaza kuma na samu an rage a kaza, ko an tura ka sari, duk inda ka samu ragi sai ka zo ka dawo da shi, ba za ka cinye sauran canjin ba. In ka ci ka ci haram, saboda kai an baka a matsayin amin ne ko kuma wakil. To kai kuma za ka yi aiki ne bisa ga abin da aka wakiltar da kai, haka za ka dawo da sauran canjin. Dalili akai shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da wani sahabi kuɗi ya ce masa ya je ya sayo masa akuya. Ya bashi dinari ɗaya. Da ya tafi sai je samu, da ya je sai akuyar dinari ɗaya, sai ya zauna a kasuwa sai ya sai da ita dinari 2 akuyar da ya sayan. Sai sake jira kuma sai sake sayan wata kuma ta dinari 1. Sai ya dawo manzon Allah sallam da akuyansa da kuma kuɗinsa dinari ɗayansa. Ya ce ya aka yi ga masa yadda aka yi, sai annabi ya masa addu'a ya yi albarka. Don haka kai ma haka da ka kawo sai a maka addu'a a sa maka albarka. In kuma ya ga dama ya ce maka gashi ya baka shi kenan, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Kun fahimta? Amma bai halatta ba ka ci kuɗin, ka ci sauran canjin kuɗin aika. Ina so a yi min ƙarin bayani akan musabaka. Shin wai bid'a ne? Zai zo a cikin bayanin da za mu yi akan bid'a a cikin la taghlu fi dinikum in Allah ya so. Tambaya ta kusan da ƙarshe. To wannan tambayan ban gane ta ba. Ya wannan wai to wannan yana cewa menene halalcin zodiac signs a musulunci? Zodiac signs wani abu ne wanda aka samu a wurin turawa irin na shu'umci, irin wanda mutum zai iya kirda don a ce kana da sa'a a lokaci kaza, kana da sa'a, ana gwada wai gudun rana da taurari a shekara zai zama sau kaza, so in abu kaza ya dace da kai a watan kaza zaka samu sa'a.
Wani abun bai halatta ba, abubuwa ne na shu'umci wanda suke daga cikin shirka ne a musulunci. Ya zan yi da ayan wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith ba tare da na yi alfahari a cikin magana ba? Yanda za ka yi da shi shine ka haɗa shi da ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, ka haɗa shi kuma da wa idza qultum fa'dilu. Tunda har ka gane ma'anar wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith, ya kamata ka gane waɗancan ma. Sannan wannan a ƙarshe tana cewa a yi musu addu'a, ta haifi yaro shekara guda kenan, kuma yaron baya da lafiya, an yi magani bai warke ba. To muna addu'a Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya bashi lafiya. Na karanta wannan ne kaɗai, akwai wanda suke rubuto addu'a da yawa. Su wannan ba mu da lokacin karanta irin waɗannan gaskiya, saboda kun ga tambayoyi sun fi muhimmanci sama da wannan. Gara kawai mu musu addu'a sama da a ce mu karanta.